Na farko a kamo Aisha Buhari, na biyu a kamo Yusuf Buhari, na uku a kamo Sabi Itindi, na huɗu a kamo ministan shari'a Abubakar Malami, na huɗu dama Emefiele a hannu yake, a kuma kamo irin su Sha'aban Sharaɗa, domin shi ne ɗan majalisa wanda kwamitin tsaro yake hannunsa, wanda muke zargi shi ɗan cikin ɗakan ɗakan gida ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Abin da yake tafi da ni ne wa al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya da na Najeriya da na jihar Kano. Barka da ibada, barka da wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Babu shakka ba mu so mu yi magana ba a wannan kafa, a wannan lokaci na ibada, lokacin watan Ramadan. To amma ta kama dole za mu yi magana. Ba kuma wani mutum ɗa da muke tsoro ko muke shakkarsa, wala ko ya mana sharri, ko ya mana bita da ƙulli, ko ya barazana ta kamu, ko kuma ta sirri, ko ta wani ƙulumboto da yake yi a kowane bagire, domin shirya masa kowaye shi. Babu shakka abubuwa muna godiya ga Allah, muna gode wa shugabannin jam'iyyar mu ta APC daga matakin ƙasa, shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, dukkan wani wanda yake ƙarƙashin shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna yi kowa fatan alkhairi. Godiya ba za ta wuce ba sai mun gode wa fadar shugaban ƙasa wajen ƙoƙari da suke wajen magance harkar matsalar tsaro da kidnapping da harbe-harbe da kashe bayin Allah da ake yi. Wannan dole mu yaba fadar shugaban ƙasa, mu yaba shi kansa shugaban ƙasar da shi kansa Kashim Shettima wajen yadda suke ta ƙoƙarin magance wannan matsaloli. Babu shakka ina wa mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma His Excellency Dauda Lawal Dare, barka da watan Ramadan, barka da wannan wata mai albarka. Babu shakka abubuwa na alkhairai da yake yi a jihar Zamfara wajen magance matsalar tsaro, wajen magance ta'addanci. Yau an samu wasu gaggan wasu ƙungiyoyi na ta'addanci har sukan iya fitowa kafa sadarwa irin wannan ta social media suna faɗa cewar za su tsagaita wuta, za su daina abubuwan da suke yi saboda shi kansa mai girma gwamna Dauda Lawal Dare. To alhamdulillah, alhamdulillah, babu shakka iya riƙon mulki da iya tafi da mulkin jiha irin ta Zamfara da irin ƙoƙari da ake yi wajen haƙurƙurtar da wa'annan bayan Allah, wa'annan wanda suke daji, ‘yan uwanmu ne. Wasu abubuwa da rashin jin daɗi da bala'i da masifu da su kansu abubuwan da yake damun su ya jawo musu sun shiga wannan harka ta ta'addanci. Muna roƙon Allah ka yayi musu. Allah, yadda suka yi ikirari ga gwamna na Zamfara Dauda Lawal kan cewa za su tsagaita wuta, za su ma bar harkar gaba ɗaya. To ta dalilin Dauda Lawal muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, muna gode wa ita kanta fadar shugaban ƙasa, muna gode wa shi kansa mai girma tsohon ministan tsaro General Aliyu Gusau, yadda ake ba da shawarwarin wadda yadda za a tattauna a kawo zaman lafiya a Zamfara, yadda za su ba da shawarwari, yadda gwamna zai maganganu, yadda gwamna zai bayanai, yadda kowane bayani da mai girma gwamna Dauda Lawal zai yi zai shiga kunnuwan al'umma ga su wa'annan mutane 'yan bindiga da su irin bukatun da suke da buƙata da irin abubuwa. Muna kira sulhu da ɗan ta'adda a dokar ƙasa ko a wani abu da za mu ce a zo a kira wasu a sulhu, wannan ba daidai ba ne. To amma idan shi mutumin da yake daji yake faɗar maganganu, yake abubuwan da yake ganin an tauye masa haƙoƙinsa shi ma a wasu ɓangarorin, to babu shakka ikirari da suka yi na a samu zaman lafiya, Allah isa sanadiyar Zuwan Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan Zamfara, Allah zai kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake a Zamfara.
Amma wasu suna ganin cewar kamar sulhun shine ya kamata a yi da waɗannan mutane, ba wato tursasa su sai sun aje makaman da karan kansu ba.
Shi sulhu alkhairi ne a bigire na musulunci, a koyarwar addinin musulunci, a koyarwar mu ta musulunci gaba ɗaya, sulhu alkhairi ne. Amma sulhu wanda Allah yake magana alkhairi, wanda aka samu matsala ko aka samu akasi tsakaninka da wani mutum ko wani abokin mu'amala ko wasu abubuwa dai makamancin wannan, shi Allah subhanahu wata'ala yake magana akan ai sulhu. Sulhu da mutumin da yake ɗaukar rayukan al'umma, yake kashe mutane, yake zuwa ya ƙona gari, yake kwasar al'umma kamar gyaɗa, ake ɗibar mutane a karɓe, sai an kawo kuɗin fansa, sai an yi menene. Maganar bigiran sulhu, ta wani ɓangaren za mu iya cewa in an yi sulhun da su ba laifi ba ne. Ta wani ɓangaren kuma idan aka zo aka ce gwamnati hatta fito ta ce tana neman sulhu, to kamar ta gaza ce, wanda ita kuma gwamnati siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala da ƙarfin mulki da iko na Allah subhanahu wata'ala. Duk wata gwamnati take tsaye, ba dan akwai siffar Allah da wata izza da wani zati na Allah subhanahu wata'ala ba, wallahi da an ce wani gwamna ko wani shugaba yi wani abun, wallahi ba zai iya yi ba. To amma
Batun yabon ita wannan gwamnati da kake yi tun daga sama zuwa ƙasa, wasu za su iya kallon abun kamar wai abin da ake cewa dutsen da ke ruwa bai san ana rana. Ma'ana baka kalli irin matsin rayuwa da halin da 'yan Najeriya suke ciki.
Ai matsin rayuwa sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka muna cikin halin haƙula'i, halayyar mu da rashin kirkin mu da ɗabi'un mu, dole sai mun koma ga Allah subhanahu wata'ala za mu ga daidai. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Darajar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah yake saukar da rahamominsa, yake saukar da abubuwansa. Allah muna roƙonka, Allah ka yaye wa dukkan wani ɗan Najeriya da kuma al'ummar duniya baki ɗaya, dukkan wani musulmi da yake cikin wata masifa wadda ta dame shi, wadda baya iya bacci, baya iya cin abinci, baya iya shan ruwa, baya iya sa sutura. Allah Ubangiji ya yaye wa dukkan wani al'ummar musulmi. Babu shakka an gamu da masifu, ko masifin da gwamnatin baya, gwamnatin mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ita ce ta jaza mutane wannan masifa.
Ita wannan me yasa ba ta gyara ba da ta zo?
Duk wanda ya kalli gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya mata adalci, ya kalle ta a matsayin ta zo ta gaji rashin mutunci, ta gaji bala'i da masifa a gwamnatin baya. Kuma zan ba gwamnatin tarayya shawara, Allah isa wannan bidiyon nawa ya kai ga fadar shugaban ƙasa, ko ya kai ga shi kansa shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Babu shakka kiran da za mu yi na farko, a kamo Aisha Buhari. Na biyu, a kamo Yusuf Buhari. Na uku, a kamo Sabi Itindi. Na huɗu, a kamo ministan shari'a Abubakar Malami. Na huɗu, dama Emefiele a hannu yake. A kuma kamo irin su Sha'aban Sharaɗa, domin shi ne ɗan majalisa wanda kwamitin tsaro yake hannunsa, wanda muke zargi shi ɗan cikin ɗakan ɗakan gida ne.
To amma aka kamo mutum kuma wata lam'a bata bayyana a kansa ba.
To barin gaya maka, barin gaya maka masifar da ɗan Najeriya ya shiga, rashin cin abinci da ɗan talaka yake, da rashin samun magunguna a asibitoci, da rashin kwanciya a muhalli mai kyau, da rashin sa sutura mai kyau, da rashin shan magani mai kyau, da rashin samun walwalar rayuwa da ɗan Najeriya yake ciki. Ɗan Najeriya da yawa Buhari yaƙinin mutum ne mai gaskiya. Mutane nawa ne suka mutu? Mutane nawa ne suka saryotar da dukiyoyinsu? Amma yau mutane an bar mutane a duhu. Ana ganin gwamnatin Bola Tinubu, gwamnatin APC ta yanzu, ita ce ta sa al'umma a cikin wannan bala'in. To ga al'ummar da muke zargi sun sa al'ummar Najeriya a bala'i daga nan har nan da shekara 5, 6, 7, 8, 9 har 10, Ana cikin wannan bala'in. Kuma idan ba zuwa aka yi aka kamo Aisha Buhari ba, aka kamo Yusuf Buhari, aka kamo Sabi'u Tunde, aka kamo Abubakar Malami, aka kamo Emefiele, dama a hannu yake, da irin wa'annan yaran su Sha'aban Sharaɗa. A bisa zargin da muke yi, dukkaninsu gaba ɗayan wa'annan suna da hannu wajen faɗawar masifar tattalin arziki na Najeriya, kuma ba za mu yafe ba.
Amma soja, wani lokacin fa abin zai iya zama kamar kulɓana ɓarna ce a ce jaɓace, ma'ana 'yan tsirari ka faɗo kuma ba su ne kaɗai a gwamnatin ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kabal ɗin na ɗauko maka waɗanda su ne 'yan ɗakan ɗaka, waɗanda su ne suke juya tattalin arzikin Najeriya, suke juya gwamnatin. Alhaji, a ce banda lalacewar gwamnati a samu wai har ana iya satar sainin ɗin Buhari wai a fitar da kuɗi a wannan ƙasar da muke ciki. Allah muna roƙonka don girman zatinka, don ɗaukakar da kai wa Annabi Muhammadu, don darajar da take cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan. Allah, duk bala'in da yake cikin zukatan ɗan Najeriya da masifar da aka samu a ciki da bala'i da rashin kwanciyar hankali, abinci ya gagari ɗan Najeriya, idan wa'annan mutanen kabal ɗin Buhari da shi kansa Buharin suna cikin silar shiga masifa, Allah duk raɗaɗin da ɗan Najeriya yake ciki da bala'i da rashin kwanciyar hankali da rashin cin abinci da yunwa. Alhaji, wa muke tsoro ko wa muke shakka? Ba mu muka fito muka zaɓi gwamnatin ba. Alhaji, bari in gaya maka, sun riga sun jawo wa Najeriya bala'i, sun cilla Najeriya a bala'i. Kada ma wani mutum ya ɗauka wai gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu wai ita ce ta jahannam majazar. Wallahi ba shi ba ne. Ƙoƙari yake yi ya magance matsalar tsaron Najeriya. A wannan gaba muke yaba wa shi kansa Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, domin Nuhu Ribadu ya yi namijin ƙoƙari, ya ba da gudunmawa, ya taka, ya ba da gudunmawa wajen kula da harkar tattalin arziki, yadda za a magance hauhawar dalar Amurka, hauhawar farashin kayayyaki. Nuhu Ribadu baya bacci, kullum a cikin shiga da fice ake na mutane, na jami'an tsaro na farin kaya da gudunmawar hukumar tsaro ta farin kaya DSS.
Ina
Shi kansa Bici dole mu yaba masa.
saƙon soja na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine zan yi kira ga mai girma Sanata Abdulaziz Yari, mai girma Kawu Sumaila OFR, mai girma Abdul Ningi. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kun yi ƙoƙari, kun yi namijin ƙoƙari, kuma haka ake son mutanen kirki waɗanda suke son kishin al'ummarsu. Dakatar da Abdul Ningi da aka yi, wannan dakatarwa, ko kun dakatar da Abdul Ningi ko ba ku dakatar da Abdul Ningi ba, Abdul Ningi yana nan karanta mutum ne shi ingantacce, ba zai yadda a cuci Najeriya ba, ba zai yadda a cuci Arewa ba, ba zai yadda a yi tushe-tushen kuɗin kasafi da ake zargin wannan kuɗaɗe da aka tusa za su bibiyi 'yan Najeriya ne, za su bibiyi talakan Najeriya ne. Kuma ya girma Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, mun ga ka fara ba da mukamai ga waɗansu mutane marasa godiyar Allah, marasa kishin al'ummarsu. Me mukamin wani SLA a baka mukami ga na ƙasa da kai ba za ka iya ba su ba. Muna kira ga Sanata Barau Jibrin Maliya, ka yi ƙoƙari wajen taimakawa mutane da kake, wajen tallafawa al'umma da kake yi da mukamai don su samu abin da ya za su kai bakin aljihunsu, su kai su ci a bakinsu. To Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya riko da hannun jam'iyyar APC, Allah ya dafa wa mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Salangara da manajan darakta tsoho na MD na KNUPDA Akita Suleiman Ahmad Abdulwahab. Ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu gama ibadan nan lafiya.